Bismillahirrahmanirrahim.
Majinyaci.
Kashi na 24. Cak ta daina numfashi. Kuka Zainab ta fashe da shi, ta ɗaura hannunta a ka. Jawo ta Fawaz ya rungume ta da shi ma hawaye ne yake zuba a idanunsa. Ummi kam durƙusawa ta a gaban Fanan, ta kasa koda motsi ne. Anti Amina da Anti Shaida duk kuka suke yi, har da Arif. Kuka suke yi. Yau sun shiga matsanancin tashin hankali. Ummi ce ta ankara da jinin da ke bin ƙafar Fanan kamar wanda aka kunna famfo. Da ƙarfi ta ce, "Fawaz, ɗauko mota, tana zubar da jini." Duk kallon inda Ummi take kallo suka yi, jini ne ba na wasa ba yake bin ƙafar Fanan. Ɗaukar ta cak Mr. Azad yayi. Bai damu da jinin da yake ɓata mishi jiki ba, bai jira kowa ba, ya saka ta a back seat ya tada mota. Horn kawai yake dannawa, da gudu baba mai gadi ya buɗe gate, ya fizgi motar kamar za su wuce sama. Bin bayansa su Ummi suka yi, Anti Shaida da Anti Amina suna motar Arif, Ummi da Zinat kuma suna motar Fawaz. Gudu kawai Mr. Azad yake yi a kan titi. Motoci duk waɗanda suka gan shi ya nufo su, hanya suke bashi. Hakan ma Fawaz bin bayansa suke yi saboda kar ya ɓace wa ganin su. Wani yake dokawa a bakin gate ɗin medical center. Ko kyawawan parking bai yi ba ya fito ya ɗauke ta. Nurse na ganin sa suka nufo shi da gadon ɗaura mara lafiya. Kwantar da ita yayi ya taya su turawa. Manyan doctors ne suka rufa musu baya, domin tun shigowarsu suka ga Mr. Azad ne, shi yasa ba wasa suka shiga da ita emergency room. Yana ƙoƙarin shiga ɗakin suka ba shi haƙuri akan ya jira su a waje, suka rufe ƙofar emergency room ɗin, suka rufu akan Fanan domin ba ta taimakon gaggawa. Jikinsa duk ya ɓaci da jini, amma ba ta shi yake ba, ta matarsa yake yi. Jiri ne ya ji yana ƙoƙarin yada shi. Fawaz da shigowarsa kenan ya riƙo shi suka zauna akan kujera da ke wajen. Yau abubuwa sun haɗu sun yi wa Mr. Azad yawa. Ji yake duniyar baya mishi daɗi. Yanzu damuwarsa shine Fanan ta fita daga cikin hatsari. Jugum-jugum suka yi, kowa addu'a yake yi a ransa. Zama Ummi ta yi kusa da Mr. Azad, kwantar da kansa yayi akan kafaɗarta. Murya na rawa ya ce, "Ummi, duk wannan laifina ne. Da ban bar ta ta je ba, da hakan bai faru da ita ba. Laifina ne." Anti Shaida da ke kuka ta ce, "Azad, wannan ba laifinka ba ne. Laifina ne da ban je na ɗauko wayata da kaina ba." Shafa kansa Ummi take yi, ta kasa lallashinsa. Ita kan tana cikin tashin hankali da za ta so a lallashe ta. Kira ne ya shigo wayar Zinat, tsabar tashin hankalin da take ciki. Upside down ta manna wayar a kunnenta, muryar Abba ta ji yana tambayar ta suna ina, dan ya dawo gida aka sanar da shi abin da ya faru. Goge hawayen da ya zubo mata ta yi ta ce, "Muna medical center." Katse kiran yayi, layin Suhaima Zinat ta kira ta sanar da ita abin da yake faruwa. Cikin tashin hankali Suhaima ta kira ya Usman ta faɗa mishi. Suhaima ta yi kuka sosai, babban takaicinta shine ba ta Gombe, tana Bauchi. Kusan a tare Abba da Baba, Mama da Anti Firdausi da Anti Zainab da ya Usman da Haira da kuma Yasir, Amira da Hajiyarsu suka shigo asibitin. Kowannensu hankalinsu a tashe, ko nutsuwar gaisawa ba su sami yi ba. Duk zama suka yi, kowa na jiran fitowar doctors. Buɗe ƙofar doctors ɗin suka yi, tasowa suka yi suka yo kan doctors ɗin. Suka fara tambayar su ya Fanan da jiki. Shiru suka yi, tunzura Mr. Azad ya yi.
A fusace ya shaƙe wuyan ɗaya doctor ɗin da ƙarfi ya ce, "Ka faɗa min me ya samu matata." Ganin Mr. Azad na ƙoƙarin yin kisan kai ne ya sa duka mazan wajen suka fara ƙoƙarin raba Mr. Azad da doctor ɗin. Da ƙyar suka ɓamɓare hannun Mr. Azad a wuyan doctor ɗin. Riƙe wuyansa doctor ya yana fitar da numfashi da ƙyar. Zillewa ya bar wajen da ya ga Mr. Azad zai iya hallaka mutum. Wani doctor ne ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, ta fita daga cikin hatsari. Tana cikin ƙoshin lafiya, sai abu na gaba. Bebin da ke cikinta ma lafiyarsa ƙalau. Babu abin da ya same shi." Godiya suke yi wa Allah jin daddaɗan labari biyu a lokaci guda. Ga labarin tana lafiya ta fita daga hatsari, kuma ga labarin ciki da take da shi. Alhamdulillah, abin da ke cikin lafiya. Sujada Mr. Azad yayi yana gode wa Allah. Mika mishi hannu doctor yayi ya ce, "Congratulations, na taya ka murna sosai." Ɗaya hannun Mr. Azad ya sa a aljihun wandonsa, duk da riga da wandon sun ɓaci da jini, ya fito da key ɗin mota da suka zo da shi, sabuwar Benz, ya fara amfani da ita da zai kawo Fanan asibiti. Ya ce, "Ga goron albishir ɗinka da kai min." Karɓar key ɗin doctor ya yi, murna kamar ya kashe shi, ya ma rasa ina zai sa ransa. Godiya kawai yake kwararawa Mr. Azad. Kowa a wajen nan yana cikin farin ciki dangane da abin da suka ji doctor ya faɗa. Yanzu jira suke yi a fito da Fanan ɗin. Sai a nan ne suka samu nutsuwar gaisawa. Abba ne ya kalli Mr. Azad ya ce, "Azad, ya kamata ka je gida ka yi wanka, ka canza kayan nan. Ka ga yadda ya ɓaci da jini?" "No Abba, ba zan tafi yanzu ba. Sai an fito da wifi." Ya faɗa yana zama. Gaba ɗaya tausayinsa ne ya kama su, saboda yana fuskantar ƙalubale. Sai bayan minti 20 aka fito da Fanan da ke kwance tana sanye da rigar asibiti, kanta ɗaure da bandage.
Hannunta an ɗaura mata ruwa, fuskar ta yayi fayau, za a kai ta resting room. Miƙewa Mr. Azad yayi ya bi bayan su zuwa room ɗin. Jawo kujera ya ajiye a gaban gadon nata, ya riƙe hannunta yana kallon fuskar ta, murya a dashe ce, "I'm sorry wifey, ki yafe min, laifina ne wannan." Jakadiya Abashiya da ke kallon su ta dafa kafaɗarsa. Dagowa ya kalle ta, murmushi ta yi mishi kafin ta ce, "Azad, wannan dalilin ne yasa na ce ku yi gaggawar dawowa gida, saboda ba dan Fanan ta tashi ba, to wannan abin akan Shahida zai faru. Daga nan kuma za ta rasa yaron da ke cikinta. Idan haka ya faru, Allah ne kaɗai ya san halin da Shahida za ta shiga. Sarauniyar mu a kodayaushe ita tana taimako. Abin da ya faru yau, Allah ya riga da ya rubuta haka. Daga kai har Shahida, ku daina ba wa kanku laifi." Idonsa ya yi ja sosai, girgiza mata kai yayi kafin ya ce, "Abashiya, amma yadda ta rasa jini sosai, na yi tunanin za a ce ana buƙatar jini, amma gashi da ikon Allah ta dawo hayyacinta." Abashiya ta ce, "Eh, tabbas ta rasa jini sosai. Amma ka sani sarauniya ba kamar sauran mutane ba ce. Nan da anjima za ta farka, gobe kuma za su sallame ku." Sosai Abashiya ta dinga kwantar wa Mr. Azad hankali, har ya ji wani ɗan damuwar da ke damunsa ya ɗan ragu. Suna cikin tattaunawa su Ummi duk suka shigo ciki. Har a lokacin Abashiya na tare da Mr. Azad, amma babu wanda yake kallon ta sai shi kaɗai. Duk zama suka yi, Ummi ta zauna a gefen gadon Fanan. Ummi ta ce, "Yasir, ka ɗauki son ku je gida ya yi wanka." "To Ummi," ya faɗa ya riƙe hannun Mr. Azad. Tashi Mr. Azad ya yi ba don ya so ba. Baya so ya yi nisa da ita. Fita suka yi shi da Yasir. Bayan Azad ya gama shiryawa ne, saukowa suka yi daidai za su fita a falon. Ya hangi Maryama rakuɓe a bayan kujera. "Ke," ya furta yana tsaye ya riƙe ƙugu. Yasir kuma na gefensa yana son ganin wa yake kira. Fitowa ta yi daga lungun kujera, jikinta na rawa ta ce, "Na'am." Watsa mata harara ya ce, "Kar ki yarda in dawo gidan nan in same ki." Yana gama faɗin haka ya fice. Ƙare mata kallo Yasir ya yi, fuskarsa a ɗan haɗe ya bi bayan Mr. Azad. Mota suka shiga, Yasir ya fara driving, hankalinsa na kan titi ya ce, "Dude, wacce yarinyar daga ina? Wallahi kallo ɗaya ne mata na ji hankalina bai kwanta da ita ba. Kamar wata mara gaskiya." Kwantar da kansa Mr. Azad ya yi a kan seat ɗin motar ya ce, "Ni ma haka ɗazun bayan dawowar mu na ganta a gidan nan. Kallo ɗaya ne mata na ji na tsane ta, bana son ganin ta, jikina na bani kamar akwai abin da ya kawo ta gidan nan." Dukan steering motar Yasir ya ce, "Exactly, wallahi duk dole a binciki yarinyar nan. Ka san yanzu duniya ba yarda, ba kowa ne zaka yarda da shi ba, daga baya sai ka taimaki mutum ya zo ya cutar da kai." Sake maimaita maganar Yasir Mr. Azad yake yi, sai yanzu ne ma ya fara zargin wannan yarinyar, tabbas akwai abin da ya kawo ta gidan. Zargin ta ya fara a bisa abin da ya faru da Fanan. Tuna maganar Abashiya yayi na kasancewa abin akan Anti Shahida ya so faruwa. Sai kuma Fanan ta je a maimakon ta. Tabbas akwai wani abin da ba daidai ba. Haka ya dinga tunani har suka iso asibitin. Suka samu Abba da Baba ba sa nan. Da salama ɗauke a bakin su suka shiga. Miƙewa Amira ta yi ta bashi kujeran gaban gadon Fanan. Zama yayi ya riƙe hannunta yana kallon fuskarta. Mama kam kunya ne ya kama ta, sai kawar da kanta gefe take yi saboda riƙe hannun Fanan da Mr. Azad yayi. Ummi ta lura da haka, murmushi ta yi a ranta ta ce, "Kunyar Fanan ashe gado ne." Karɓar wayar ta yi a hannun Zinat da ke zaune waje ɗaya. Ta yi tagumi ta zuba wa Fanan idanu. Kiran layin gidan Ummi ta yi. Abi mai aiki ta ɗauka, sanar da ita ta yi ta yi girki su kawo ita da direba.
Akan kyakkyawar fuskar Mr. Azad ta fara buɗe idanunta da shi ma ita ɗin yake kallo. Murmushi ya yi mata, ita ma ta mayar mishi. Tana ƙoƙarin miƙewa, rungume ta a jikinsa, sannan ya zaunar da ita, ya sa hannu ya shafa gashinta ya ce, "Alhamdulillah wifey, thanks God kin farka." Ya gama maganar yana manna mata kiss a goshinta. Ganin ta farka ne yasa suka yi hamdala suna gode wa Allah. Riƙe hannunta Ummi ta yi ta ce, "Maifi ne a jikin naki?" Murya ta yi ɗan ƙarfi saboda ta tashi ta jikinta da ƙarfi. Kamar babu abin da yake damunta sai ɗan ciwon kai kaɗan ta ce, "Da sauƙi sosai Ummi na." Haka suka dinga mata ya jiki, har da Zinat, Amira duk dawowa kusa da ita suka yi, suka zauna. Kallon Mama Fanan ta yi ta ce, "Mama na." Murmushi kawai mama ta yi ta ce, "Na'am Fanan, ya jikin naki?" "Da sauƙi mama." Motsa hannunta da ke cikin na Mr. Azad ta yi, amma ya ƙi sakinta. Shi babu ruwansa, bai damu da mutanen da suke cikin ɗakin ba. Har yaushe ta kalli Zinat ta ce, "Anti Zinat, ina yaya Hafiz?" Kafin Zinat ta yi magana ma, Arif ya riga ta, "Hafiz yana makaranta. Yanzu haka ma maybe ko sun tashi ko kuma sun kusa tashi." Jin yayan nata yana makaranta yasa bata sake cewa komai ba. Kamar ba mara lafiya ba haka ta saki ana ta hira da ita. Duk sun yi farin ciki da ganin condition ɗinta is not critical. Shi dai Mr. Azad ƙala bai ce ba, sai aikin kallon yadda Fanan take hira yake yi, yana jin daɗi a ransa. Dan da wani abu ya same ta, bai san yadda zai da ransa ba.
Sai yamma Lis Hafiz ya dawo gida. Direba na yin parking ya fito riƙe da school bag ɗinsa da laptop. Ya shiga cikin main falo.
Babu kowa a gidan, shiru. Bai yi tunanin babu kowa ba. Ya wuce part ɗinsu, ya shiga bedroom ɗinsa, ya ajiye school bag ɗin da laptop a kan table, ya shiga toilet. Wanka ya fito, ya shirya, ya ɗau wayarsa a cikin loka. Da in zai tafi makaranta ajiye ta yake yi. Duk da makarantar su makarantar masu kuɗi ne, yara suna abin da suka ga dama, amma shi barin waya yake a gida saboda karatu ne ya kai shi. Ba zai abin da waɗanda suka taimaki rayuwarsa za su ji babu daɗi ba. Part ɗin Ummi ya shiga zai gaishe ta, ya yi ta sallama a bedroom ya ji shiru, ba a amsa ba. Sai ya dawo main falo kawai ya zauna yana danna waya. Motsi ya fara ji a bayan kujera, bai yi tunanin komai ba, ya tashi ya leƙa. Ganin mutum ya yi tana zaune ta rakuɓe. Mamaki ne kama Hafiz dan ya san shi dai bai san ta ba. Amma daga ina take? Sanninki. Kallon sa Maryamu ta yi ta ce, "Ina yini?" Bai ba ta amsa ba sai tambayar ta da yayi, "Me kike yi a nan?" Inda inda ta fara, "Ina zaune ne." "To ki fito a bayan kujera, wani in ya ganki a haka zai yi tunanin ba kya da gaskiya ne." Ya faɗa ya koma inda yake ya zauna. Bai sake bi ta kanta ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Alamun mutum ya ji tsaye a kansa, hakan ya sa ya ɗago kai. Kallonta ya tsaye a kansa tana kallonsa. Haɗa fuska Hafiz ya yi don ta ba shi haushi ya ce, "Ke me haka za ki tsaya min a ka? Ba ki san babu kyau ba?" Wani irin munafikin murmushi Maryama ta yi, bata ce mishi komai ba. Ganin haka ya sa ya tashi akan kujerar da yake ya koma wani ya ci gaba da abin da yake. Sake tsayawa ta yi a kansa, kallonta kawai yake bai ce komai ba. Ya ɗauki wayarsa ya bar falon ya haura upstairs. Kamar daga sama ya ganta a gabansa. Ja da baya yayi dan ya ɗan tsorata saboda ya san a falo ya bar ta. "Me kike buƙata a wajena? Me ya kawo ki wannan gida?" Murmushi ta yi mishi kafin ta ce, "Abin da nake buƙata a wajenka shine ranka. Abin da ya kawo ni gidan nan kuma shine kashe duk wani wanda yake cikin wannan ahadi." Duk da ɗan tsorace Hafiz yake, amma a fusace ce, "Allah ba zai taɓa baki nasara ba, kuma ni ma ba zan bari haka ya faru ba. Sai dai ko ke ko ni, ko ki kashe ni ko ni in kashe ki." Dariyar basawa ta yi har da riƙe ciki, ganin yadda yake da ƙarfin hali. Ƙyasta yatsunta ta yi, nan take kayan jikinta da ita kanta ya sauya. Fara ce sol, tana sanye da baƙaƙen kaya.
Gashin kanta brown colour ne, bakinta ya sha jan baki. Shigarta da komai nata na 'yan America ne. Ja baya yake yi tana biye da shi ta ce, "Za mu gani yau kai ɗin jarumi ne ko kuma rago ne." Juyawa Hafiz yayi yana neman abin da zai buga mata. Mofa ya hango ya ɗauko ya buga mata a kanta. Nan take mofar ya karye. Sake ja da baya Hafiz yayi ya ce, "To ke ɗin wace ce? Me mugun nufinki a kanmu?" Hannu ta miƙa, nan take ya yi tsayi. Ta shaƙo wuyan Hafiz ta ɗaga shi sama kafin ta ce, "Ok, tunda abin da kake so ka ji kenan kafin ka mutu. Sunana Jessica Kelvin." Tana faɗar haka ta ƙara shaƙe mishi wuya, sannan ta je can saman upstairs tana shirin wurgo shi ƙasa. Kallon ƙasa Hafiz ya ga irin mugun nisan da yake da shi da ƙasa. Ya san tabbas ta wurgo shi mutuwa zai yi. Hakan ya sa muryarsa da baya fita sosai saboda shaƙe shi da ta yi ya ce,
"Haira!" Dariya ta yi ta ce, "Ita kuma wace ce haka? Shin kana ganin za ta cece ka?"
Suna zaune suna hira lokacin su Abba da Baba ma sun dawo suna cikin ɗakin. Zuruf suka ga Haira ta miƙe, jikinta ne ya ɗauki rawa. Kowannensu al'ajabi akan fuskarsa suke kallonta. Zubewa ta yi a ƙasa, jikinta na ci gaba da rawa. Miƙewa dukkaninsu suka yi suna tambayar ta me ya faru, amma bata ba su amsa ba. Ya Usman ya sa hannu ya ɗago ta ya zaunar da ita akan gadon Fanan. Yana mata magana. "Haira, me yake damun ki?" Hawaye take yi, jikinta na tsuma. Fanan ce ta ce kowa ya shiru na wasu lokaci. Miƙa Haira hannunta ta yi duka biyun. Ɗaura hannayen Haira ta yi da nata hannun. Lokaci ɗaya jikinta ya daina rawa. Da ƙyar ta iya cewa, "Yayana, za ta kashe min yayana." Fanan ta ce, "Ki faɗa min me kike kallo?" Ta ce, "Na ganta, ita makira ce kuma mara imani." Sake matsa hannun Fanan ta yi ta ci gaba da magana. "Ta shaƙe Hafiz, za ta wurgo shi ƙasa daga upstairs." Jin abin da ta faɗa ya tsorata su, da yan suka tuna babu kowa a gidan. Da sauri Fanan ta ce, "Su waye a gidan bayan Hafiz? Sannan akan waye kike magana?"
Haira ta ce, "Babu kowa a gidan, securities ne da suke cikin compound, babu wanda ya san abin da yake faruwa. Yayana kuma ita da shi ne a cikin falo, yanzu haka tana gab da wurgo shi ƙasa."
Tana gama faɗin haka Abba da sauri ya zaro wayarsa ya kira number security ɗin gidan. Nan take suka ɗaga ya sanar da su abin da yake faruwa. Kusan su 20 suka shiga cikin falon lokacin da Jessica ta gansu. Dariyar mugunta ta yi sannan ta ajiye Hafiz a ƙasa. Shafa wuyansa ta yi yana tari. Ganin tana gangarowa downstairs ne ya sa ya fara rarrafawa. Ya silale ya shiga part ɗin Mr. Azad. Daga nan ya ɓullo ta garden sannan ya fito compound.
Baba mai gadi ne kaɗai sai direba suka rage a cikin gidan. Da ƙyar ya iya kwaɗawa direba kira suka shigo. Ya ce mishi ya kai shi gurin su Ummi. Da gudu direba ya fisgi motar. Gangarwa ƙasa Jessica ta yi ta tsaya a tsakiyarsu. Wani daga cikinsu ne ya fara tunkarar ta. Duka ɗaya ta mishi ya zube a ƙasa ya suma. Dukansu take yi babu ji babu gani. Kaf ɗinsu sai ya ta sumar da su. Tunda Baba mai gadi ya ganta ya ji ta ba shi tsoro. Tun kafin ta ce ya buɗe mata ƙofa ya buɗe mata. Fita ta yi tana kallon titi. Nan take ta gano hanyar da Hafiz suka bi. Gudu ta fara yi tana ɓacewa kamar walƙiya tana bin bayan su. Haira da ke riƙe da hannun Fanan tana kallon duk abin da ke faruwa a falon ta ce, dukkaninsu ta yi musu duka sannan ta sumar da su. Yayana kuma yanzu haka ya shiga asibitin nan tana bin sa a baya. Tana ƙarashe maganar da take yi ta sake hannun Fanan ta miƙe tsaye tana magana da Hafiz da ke gudun ceton ransa domin har cikin asibitin ta biyo shi. Mutane sai kallonta suke yi kamar sun samu TV. Yana gudu ita kuma tana tafiya cikin kwanciyar hankali. Da ƙarfin gaske ya turo ƙofar ya rungume Haira da ke tsaye a bakin ƙofa. Fashewa ta da kuka tana yayana. Suna a haka Jessica ta shigo ɗakin. Ja da baya suka yi da gudu Haira ta je ta ɓuya a bayan mama. Shi kuma Hafiz ya ɓuya a bayan Mr. Azad. Har da hannu ta a ƙirjinta tana kallon su kamar yadda su ma ita suke kallo. Sai yanzu suka gane ashe Maryama ɗin da Abba ya tsinto ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai duniya babu yadda a ciki. Sai ka taimaki mutum ya zo ya cuce ka. Shi yasa yanzu taimako ya karanci. Zuciyar Abba sai ƙuna yake yi yana kallon Maryama ya ma kasa magana. Amma har cikin ransa bai yi da na sanin taimaka mata da ya yi ba. Domin shi tsakani da Allah ya taimake ta. Kallon Mr. Azad ta ce, ka turo yaron bayan ka ko kuma ta sanadiyarsa kowa na ɗakin nan ya rasa rayuwarsa. Mugun kallo Fanan da Mr. Azad suke watsa mata. Ganin ba zai miƙo mata shi ba ne ya sa ta ji gaban Mr. Azad ɗin. Ta sa hannu za ta jawo shi. Mr. Azad ya kai mata damƙa a wuya, sannan ya ɗaga ta sama ya haɗe kanta da jikin bangon ɗakin. Ta zube a ƙasa. Dama haushinta yake ji domin yanzu ya sake tabbatarwa. Ita ce nan Ummul Aba'isin abin da ya faru da Fanan. Tana ƙoƙarin miƙewa daga bugun da ta sha. Mr. Azad ya taka ruwan cikinta. So yake yi kawai ya ga ta mutu, ko hakan zai rage mishi raɗaɗin abin da yake ji. Sa hannu ya yi ya sake damƙo gashin kanta. Ɓacewa ta yi ta dawo bayansa. Kana tunanin zaka gwada min kai jarumi ne? Ta faɗa tana dariya. Nuna Anti Shaida ta yi da Haira da Hafiz ta ce, da ke da ke da kuma kai duk sai na kashe ku a yau ɗin nan. A tsorace Anti Shaida ta ja baya ta ɓoye a kusa da Abba. Baba ne ya ce, baiwar Allah, menene haɗin ki da mu? Wani laifi muka yi miki? Abba ya kalli Baba ya ce, ni ne nan na kawo ta gida da niyyar taimaka mata. Ashe annoba ce. Fanan da ranta ya matuƙar ɓaci ne ta ce, yi shiru Ummina, kar wanda ya sake ce mata ƙala. Yanzu za ta yi da na sanin zuwa aikan da aka yi mata. Tana magana tana zaro ƙafafuwanta. Miƙewa ta tsaye tana bin Jessica da kallo. Dama tun farkon ganin da ta yi mata ta ji tsanarta. Ashe akwai dalilin hakan. Tun karo Fanan ta yi tana kallon ta daga sama har ƙasa. Cikin shakiyanci ta ce, oho, na gane, wato ke ce sarauniya. Ba ki kama da sarauniya da kowa ke shakka ba. Yadda ake labarin ki sai na ga ba haka kike ba. Kin mun kama da matsoraciya, sai dai ba laifi, kina da kyau kam. Fanan ta ce, na san zaki ba waɗanda suka aiko ki labari in kun haɗu a lahira. Tana gama faɗin haka ta shaƙe Jessica ta faɗi ƙasa, nan take jikinta ya fara kakkarwa kamar wacce aka jona wa shokin. Jikinta na fitar da hayaƙi mai tururi. Haka ta dinga yi har ta koma ƙwarangwal. Daga nan kuma ta koma toka ta ɓace. Dukkaninsu ajiyar zuciya suka sauke ganin sun rabu da ita. Jinjina wata Zinat da ke ɓoye a bayan mama ta yi ta ce, aikin ki na kyau Anti Fanan. Hararta Fanan ta yi ta ce, ke ma naki na kyau saboda kin iya ɓoya kam. Dariya suka yi. Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.